Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna 'Yan Uwana Ne, kashi na 34, wanda marubuciya Billy S. Bari ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Misalin ƙarfe 5:30 aka sallami Mahmud Pilot suka wuce gida, inda ka gan shi ba za ka taɓa cewa shi ne aka ɗauko da safe a shema ba, motsi kaɗan idanuwansa na akan belinsa, ita kuma da sun haɗa ido sai ta sakar masa murmushi. Yanzu kam gaba ɗayansa a shirye suke da su bayyanar da soyayyarsu wa junansu kuma a gaban kowa, don zukatansu sun gama amincewa da su raya inuwa ɗaya. Haka ta ɓangaren Basma, ita ma yaƙi take yi da zuciyarta sosai don ganin ta manta da Mahmud Pilot gaba ɗaya a rayuwarta, kuma a matsayin masoyi tana ƙoƙari matuƙa wajen gusar da tunaninsa da soyayyarsa tare da ita. Kusan kira uku Dr. Ahmad ya yi wa Khalid bai ɗaga wayarsa ba, hakan ya sa ya tari Okada ya hau ya kai shi gida. Allah Allah yake yi ya biya sa kuɗin shi ya shiga gida don yi wa maminsa albishir. Yana shiga ya samu mami na sallar azahar. Safa da Marwa ya shiga yi kafin ta sallame, fuskarsa ɗauke da farin ciki. Tana sallamewa bai tsaya yin komai ba ya rungume ta yana faɗin, "Mami, albishirinki." Tari ta masa alamar bata gama abin da take yi ba, don ko azkar ɗin da ake yi bayan salloli bai bari ta yi ba. Hakan ya sa ya yi zaune a gaban ta da lankwashe kafafuwansa ya zuba mata idanuwa. Sosai ya kusa sa ta dariya ganin yadda ya zubo mata idanuwa. Gajarce addu'o'in da take yi ta yaɗa da tofawa a hannuwa ta shafe a fuskarta kamar yadda ta yi shi ma yana faɗin, "Amin mamina. Allah ya karɓa." Hannuwanta ya riko tana dariya. "Mami, addu'ar ki ta karɓo, Fatima ta amsa tana so na. Kai, masha Allah, na yi farin ciki. Allah ya mata albarka kuma ya sa ka dace." Ya ce, "Amin mami na, kin san me?" Dan ya shiga bata labarin yadda ta kasance tsakaninsa da Batul, yana dariya har ta kwatanta mata yadda ta furta cewa tana son shi cikin kwaikwayon muryarta tare da faɗa mata cewa tana ta gaishe ta. Dariya mami ta yi sosai kafin ta ce, "Allah sarki yata, ani ya kamata na gaishe ta da ta iya ɗauke rigima irin ta ɗana." Ta ƙarasa maganar haɗe da miƙewa ta nufi kicin. Bayan ta yabi yana ci gaba da bata labarin Batul da irin tsari da nutsuwar da Allah ya mata, kai tun mami na dariya har sai da ta ce, "Anya Amadidi na Fatima nan taka za ku daidaita da ita, irin wannan uban surutu haka da ka tsirar wa kanka. Ai idan ka yi mata shi sai ka sa kanta ciwo, kuma ka san ba zan lamunci hakan ga 'yata ba." Hannun shi ta riko kafin ya ce wani abu ta dawo falo, ɗayan hannun nata riƙe da woma da filet ɗin abinci. Zaunar da shi ta kan kujera tare da ajiye masa kular a gabansa. "Ka daure ka ci abincin, kada ka sa yunwa ta biyo bayan wannan farin cikin naka ta tarwatsa shi." Ta faɗa haɗe da buɗe kular da ta zubo masa jalof ɗin shinkafa da waken da ta yi, ta sha bakin busasshen kifi irin gasasshen nan. Dr. Ahmad da gaba ɗaya yunwa ta ɓace masa ya karɓa tare da ƙoƙarin sake yin magana. Mami ta dakatar da shi haɗe da ɗaure fuska. "Ahmad, bana son wasa, masa ka ci abinci. In ya so idan ka koshi ka ci gaba da bani labarin 'yar tawa, ka ji ko?" Ganin yadda ta yi wa fuskar ta yasa ya ci gaba da cin abinci yana faman murmushi. Girgiza kai mami ta yi haɗe da miƙewa don ta kawo masa ruwa. A ɓangaren Umma da Ummi kuwa tuni sun fara ɗauko wani sabon al'amari tsakanin 'ya'yan nasu guda biyu, wanda a nan take Batul ta zo ta fasa kwan gaba ɗaya tana dariya. Murmushi Ummi ta yi don har cikin zuciyarta ta ji daɗin wannan alaƙar sosai. Haka ita ma Umma har da guda ta yi tsabar farin ciki tana faɗin, "Shi kenan tuwo na maina mai abu maganin mai abu masu abu maganin akwabe mu. Allah ya kai mu lokacin biki mu sha shagali." Tsananin kunya ta sa Bili miƙewa ta bar wajen tana jifar Batul da harara, ita kuma tana dariya. "Ina za ki je ‘yata? Dawo ki zauna abinki, babu wata kunya a tsakanina da ki."
Ni mahaifiyarki ce kuma gwaggonki, kar ki sake ki ɗauke ni a matsayin sadaka. Dan ni kam na yi murna, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Uwa ko kuma in ce mahaifiya a ɓace mai darajar da ke zama ginshiƙi ga 'ya'yanta idan tana raye har ma da ba ta raye. Kasancewarta ita ce cikakken jigon rayuwar da ke ɗauke da mafificiyar soyayyarta a cikin zukatan dukkanin mutanen duniya. Yasa ba zan iya wuce wannan shafi ba, har sai na miƙa gaisuwata ta musamman tare da fatan alkhairi Allah ya tabbata a gare ki mahaifiyata da ɗaukacin takwarorinki da ke duniya, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, matuƙar kina ɗaya daga cikin waɗanda suka albarkatu da wannan suna mafi daraja na uwa, to kina ciki. Bayan ta Batul ta bi tana dariya haɗe da cewa, "Ye mai tuwini, kin zama 'yar gata, mijinki yayanki, surukarki gwaggwanki, babanki kawunki, ke kam waye ki sa'ar aure. Gaskiya ba ƙaramar sa'a kika taka a duniya ba." Ta karasa faɗar haka daidai lokacin da suka shigo ɗakin Bili. Da sauri Bili ta jawo hannunta ta maida ƙofar ɗakin ta rufe, tana hararta haɗe da cewa, "Dan Allah Tuwini, me yasa kika faɗi wa su Umma wannan maganar? Yanzu ya kike so in zauna a cikin gidan nan da su? Allah kin ɓata min tsari, dan ba haka na so ba. Na so har Umma su komo ba ta san da wannan zancen ba. Amma gashi tsabar surutu irin naki kin sa sun san da komai." Zaro idanuwa Batul ta yi haɗe da riƙe baki cikin mamaki ta ce, "Saboda me? To idan har ba su sani ba yanzu, ai koyaushe ne za su sani? Bayan haka ai wannan abin farin ciki ne da ya kamata a ce kowa ya san da shi." Ta ce, "Eh, haka ne Tuwini, amma ai sai nake gani kamar ya yi sauri idan maganar ta kai kunnensu yanzu. Ko yayana babu wanda bai yi da ni ba akan cewa zai sanar da Daddy, na ce masa ya bari ba yanzu ba." "Lallai to ki tsaya kallon ruwa, wallahi su ci ki da yaƙi. Don koyaushe Daddy na iya haɗa shi da wata. Ranar ina ji suna firar wai Daddy ya haɗa 'yar gidan aminansa Anti Farida da yaya Mahmud ɗinmu, kuma kin san yadda suke son juna shi da Anti Farha Farha sosai. Yanzu haka yana nan abin na damun shi. Kin san me ya ja masa? To wallahi tallahi nauyin bakin da ta yi ne wajen sanar da Daddy yana da wacce yake so, shi yasa ya jawo mai haka." Ta ce, "Allah Tuwini." Ta ce, "Ki tambayi yaya Mahmud ɗin ki ji, ni dai na faɗa miki gaskiya, sauran ya rage naki." Tana gama faɗar haka ta fice abinta, ita kuma shiru ta yi haɗe da zaunawa a gefen gado tana nazarin kalaman 'yar uwar tata. Ko da Fara ta fito gidan su Shamsiya, kin kiran yaya Mahmud ta yi gudun karta takura shi. Rakota Shamsiya ta yi har bakin titi ta tara mata Daidaita Sahu ta shiga ta wuce gida. Tana isa ta samu Jaddi a bakin ƙofar gidan, zaune yana tilawar Alƙur'ani. Dukawa ta har ƙasa ta gaishe shi, ya amsa haɗe da cewa, "Malamar asibiti, har an dawo?" Ta ce, "Eh Jaddi, barka da gida." Ya ce, "Yawwa, ya mai jikin?" "Da sauƙi Jaddi." "To masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin," ta faɗi ya haɗe da miƙewa. Har ta bar wajen tana batun shiga cikin gidan Jaddi ya kira ta. Dawowa ta yi ta tsuguna haɗe da cewa, "Gani Jaddi, Allah ya sa dai ruɗin tsufa bai fara ɗibar min kai ba." Murmushi ya yi kafin ya ce, "Ke dai kika sani, dama ina so ne in faɗa miki cikin satin nan yaron nan zai zo, don haka ki zama a cikin shiri. Bayan haka ina so ki faɗa wa shi saurayin naki da yake so ya zo ina neman shi, idan har da gaske yake yi." Turo baki ta cikin jin haushi na cewar da Jaddi ya yi ta a dole sai dai zaɓin nasa ya zo ya ce, "Wai Jaddi, har yanzu kana nan akan bakanka? Habawa Fara, kar ku mai da hannun agogo baya mana. Ina ke ce kika ce kin amince ya zo ko?" Ta ce, "Eh Jaddi, shi ne a kansa kake cewa wai saurayina ya zo inda gaske yake yi. Yo ai ma duka laifina ne, laifina ne. Babu yanda bai yi da ni akan yana so ya zo ya gaishe ka ba na ce a'a." Ta magana cikin sigar shagwaɓa har tana ɓata rai. Baki abu da Jaddi ke kallon ta kafin ya ce, "To ni kuma me na da kike yi min wannan sangarcin? Ai da ya so tuntuni ya kamata a ce yana nan ƙofar gidanku. Amma da yake da wasa yake, aikin ga bai zo ba, shikenan kuma sai da na faɗa kan ya zama laifi." Raurau ta fara yi da idanuwa tana son ta yi kuka, ya yi saurin cewa, "To sai kin rigima, shikenan, ba sai mun kai ga haka ba. Je kin dai ji me na ce miki ko?
Miƙewa ta ta wuce. Jaddi ya bi ta da kallo, zuciyarsa cike da tausayinta, tunawa da ya ta taso a hannunsa shi da matarsa Baba, wace yanzu watan ta 10 kenan da rasuwa cikin maraici na rashin uwa da uba. Shi yasa ya sha'awar haɗa ta da ɗan gidan Fafi saboda yanda ta yarda da ya yarda da tarbiyyarsa da mutuncin gidansa, ya san za su riƙe masa ita amana ko bayan ransa. Amma ga shi ita gaba ɗaya ta kasa samun nutsuwa da gamsuwa akan zaɓin da ya yi mata. Girgiza kai ya haɗu da cewa, ya Allah, ka zame ma wannan 'yar marainiyar yarinyar gata. A rayuwa ita zuciya ba ta da ƙashi, duk yadda mutum ya kai ga makura wajen tsananta haƙuri da juriya, dole wata rana zuciyarsa ta gaza ta kasa shanye masa wata damuwar. To kamar haka ne a ɓangaren Basma, ko da yaushe tana kau da kai tare da ɓoye damuwarta kan soyayyar da take yi wa Mahmud Pilot. Duk da takan fuskanci barazana sosai a wajen zuciyarta saboda yadda Mahmud ke gudanar da soyayyarsa shi da Fili cikin kwanciyar hankali ba tare da shayin kowa ba. Ko yanzu babu wanda bai san da zancen soyayyarsu ba a gidan. Hatta Daɗi ya san da haka saboda lokaci ɗaya ya kira shi ya bincike shi me silar damuwarsa da ta saka shi cikin halin da ya kasa har ya sa kwanciya a asibiti. Kai ya faɗa masa cewa kan Bilkisu ne, yana son ta kuma ita yake so ya aura mishi. Sosai Daɗi ya masa faɗan jefa kansa cikin damuwa da ya yi, sannan ya farin ciki sosai tare da tabbatar masa da cewa ya ba shi Bilkisu, don haka ya kwantar da hankalinsa. Daga ƙarshe Daɗi ya haɗa meeting gaba ɗaya gidan, kowa da kowa ya sanar da su burin Muhammad Pilot kuma ya tabbatar musu da cewa ya amince da ƙudurinsa don ƙara danƙon zumunci. Duk da ko bai tuntuɓi ta bakin Bili ba, ya ji tana son sa ko ba ta son shi. Nan take ya amince da hakan 100%. Kowa ya yi farin ciki da murna da jin wannan labari, bare ma masoyan guda biyu da ke ji tamkar su zama tsuntsaye su tashi sama, tsabar farin ciki. Hatta ita kanta Basma lokacin ta nuna farin ciki da jin daɗi har cikin zuciya, tare da yi musu fatan ɗorewa a cikin ƙauna da soyayyar junansu har abada. Sosai ya Mahmud da Batul suka tausaya wa 'yar uwarsu saboda ganin yadda ta tursasa wa zuciyarta hakura da abin da take so a duniya don ɗorewar farin cikin 'yan uwantaka. Misalin ƙarfe 2 na dare, wani irin matsanancin ciwon zuciya ya tada Basma cikin bacci saboda yadda take matsawa zuciyarta akan sai ta haƙura da abin da Allah ya riga ya ɗora mata son shi. Tun tana haƙuri har kuka ya fara cin ƙarfinta. Haka ne sanadiyar farkawar Batul daga nan nauyin baccin da ya daɗe da ɗibarta. A firgice ta tashi jin yadda ‘yar uwarta ta take kuka. Rungumarta ta cikin tashin hankali ta ce, "Yaya Basma, lafiya kuwa?" Saitin zuciyarta ta shiga nuna mata cikin kuka tana cewa, "Zan mutu sista. Wani irin ciwo nake ji a zuciyata." Ta sake fashewa da kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaya Basma. Dan Allah ki daina faɗar haka. Ba zan iya jurewa ba, ya zama dole in faɗa wa Daɗi matsalarki a san yadda za a magance ta. Na gaji da kallon bakin cikin nan da kike ciki, kina cutar da kanki bayan yana da masaniyar inda za a samo maganinta." Riƙo hannunta ta yi sosai kafin cikin ƙarfin hali ta ce, "Batul, wallahi babu abin da ke damuna, ciwo ne kaɗai Allah ya jarabce ni da shi. Kada tunaninki ya kai ki ga abin da ba shi ne ba." Shiru ta yi sakamakon tarin da ya turnike ta tana kuka cikin lokaci guda saboda yadda ciwon zuciyar ya tsananta mata. Kuka Batul ta fashe da shi tare da ficewa ta nufi ɗakin Siyar Mahmud saboda mom na part ɗin Daɗi. Knocking biyu ta sai ga yaya Mahmud ya zo ya buɗe mata ƙofar. Bayan ya tambayi kowaye ta faɗa mai ita ce. "Yaya, ka zo, yaya Basma ba ta da lafiya kuma mom na part ɗin Daɗi." Bai tsaya wata wata ba ya fito tare da bin bayanta. Cikin tashin hankali suna shiga ɗakin. Suka isko Basma shime, jijjiga ta Mahmud ya shiga yi, amma ya ga bata motsa ba. Da sauri ya je ya ɗauko ruwa a firiji ya yayyafa mata a fuska. Sai da ya yi hakan kusan sau uku, sannan ta farfaɗo daga sumar da ta yi tana ganin sa ta rungume shi. "Yaya, zan mutu, ku yafe min duk abin da na yi muku." Tana riƙe da saitin zuciyarta da ke yi mata wani irin azabtaccen ciwo. Agogo ya kalla ya ga dare ya yi sosai balle ya kai ta asibiti. Wayarsa ya sa Batul ta je ta karɓo masa wajen yayi Mahmud Pilot saboda gaba ɗayansu ba su yi bacci ba. Zaune suke suna hirar bankwana saboda gobe za su koma Borno shi da Umma. Tana zuwa karɓo wayar ne yake tambayar ta ko lafiya. Nan ta sanar da shi yaya Basma ce ba ta jin daɗi. Hakan ya sa shi ma ya biyo bayan ta suka dawo tare.
Kuka take yi sosai yana rarrashin ta, gaba ɗaya ya ruɗe. Ya rasa ta ina zai fara da wannan matsalar. Dan daga shi sai Batul suka san halin da Basma take ciki akan soyayyar ɗan uwansu da bai san ma tana yi ba. Suna shigowa ya karɓi wayarsa ya kira Fara, sai da ta ringin sau kusan biyar ta tsinke saboda baccin da take kafin can ya sake kiranta. Cikin magagin bacci ta ɗauki wayar haɗe da sawa a kunnenta. Yana jin muryar Olayaf, tana jin muryar Olayaf ɗinta, kuma da alama cikin tashin hankali yake. Ta miƙe zaune da sauri tsakiyar gadon ta ce, "Olayaf, lafiya?" Ya ce, "Lafiya kalau Fara, don Allah ki taimaka ki yi min text ɗin magungunan ciwon zuciya masu kyau. Yanzu nan basu mace ba lafiya. Ya ce zuciyarta ke ciwo, gashi dare ya yi, balantana na kai ta asibiti." Subhanallah, ita kuwa me ya jawo mata wannan matsalar da ƙananan shekarunta? Ya ce, "Don Allah Fara, wannan ba lokacin yin tambaya ba ne, da amsar ki ina jira kawai, yanzu ki turo min." Okay ta faɗa tare da tsinke wayar, ta rubuta masa magungunan da sauri ta tura mishi. Message na shigowa ya riƙo hannun Batul ya miƙe tsaye tare da zaunar da ita, inda ya tashi ya ɗora mata Basma a jikinta ya ce, "Batul, ki kula da ita, kina tofa mata addu'o'i, bar na je na samo mata waɗannan magungunan." Ficewa ya, pilot na biye da shi suka nufi bakin gate. "Dan waye na zaka je a wannan tsohon daren?" Mahmud Pilot ya faɗa yana kallon shi. "Baka gani yar uwata ba ta da lafiya ne, ko mai tsananin dare ai dole na fito na nemo mata magani. To me zai hana mu ɗauki mota mu kai ta asibiti? Ai ina ganin zai fi." Jiyowa ya kalle shi kafin ya ce, "Babu buƙatar hakan ɗan uwa, domin bana so su Daddy su san abin da ke faruwa har su tashi daga bacci. Kaga mun tayar musu da hankali akan matsalar da za mu iya solving ɗinta. Idanu za ka iya fita can bakin titi, zan je akwai wani kemis a nan nemo mata magani." Ganin Mahmud na neman jefa masa wata tambayar lokacin sa na ƙara ɓacewa, ya sa ta yi wa mai gadi knocking, ya ce ya buɗe masa ƙofa zai fita. Da sauri Malam Habu ya taso ya buɗe ƙofar ɗakinsa, don dama ba bacci yake yi ba, zaune yake yana jiran ko ta kwana. Yana ganin sa ya ce, "Ranka ya daɗe, ko lafiya?" "Lafiya kalau Malam Habu, buɗe min ƙofa." Yayi Mahmud ya faɗa yana ƙoƙarin maido da kallonsa ga Mahmud Pilot da ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa. "Ɗan uwa, kada ka fita, ka bari mu ɗauko mota mu kai ta asibiti, ina ganin hakan ne mafita." Nawa kar ka damu, taimakon gaggawa za mu bata tunda abin da sauƙi, in ya so idan bai yi ba da safe sai mu wuce da ita asibitin. Yana gama faɗar haka ne Malam Habu ya buɗe ƙofa, bai jira ya ji amsar da zai bashi ba, ya bar wajen. Hakan ya sa shi ma ya bi bayansa, duk da ko da hakan ba hakan ya so ba, amma ba da zaɓin da ya wuce ya bi bayan nashi. Malam Habu ya so bin bayan su shi ma, amma Mahmud ya dakatar da shi akan ya zauna bakin aikinsa tunda ya ga su biyu ne, insha Allah babu wani abin da zai same su har su je su dawo. Dole Malam Habu ya haƙura, bakinsa ɗauke da addu'ar Allah ya kare shi. Zuciyarsa na yaba ƙoƙarin yayin Mahmud akan kulawa da soyayyar da yake yi wa 'yan uwansa. Komai ya taso a kansu za ka ji yana faɗin 'yan uwana ne, cike da shauƙi da soyayya da zai tabbatar maka da mahimmancin da suke da shi a ran shi. Tafiya suka yi sosai kafin su kai babban titin da a can ne suka sami wani babban kemis, kuma da alama akwai mutum a ciki duk da ba a buɗe yake ba. Dan gwangwasawa suka yi kusan sau uku kafin can su ji murya wani inyamuri ya ce, "Please, waye a nan wajen?" "I'm sorry sir, mun zo siyan magani ne." Abin ka da inyamuri da son kuɗi. Bai tsaya wata wata ba ya buɗe sunan maganin ya faɗa masa, haɗe da ya miƙa masa kuɗin ya karɓa. Maganin ya ɗauko ya miƙa masa yana faɗin, "Thank you sir." Karɓa suka yi suka nufi gida cikin sauri, suna shiga Malam Habu ya mai da ƙofar ya kulle kamar yadda take. Suna shiga faɗin kai tsaye suka shiga ɗakin, tana nan kamar yadda suka barta. Batul ɗin na taya ta kuka, maganin ya girgiza saboda na ruwa ne, sannan ya buɗe ya sa Batul ta ɗago masa kanta ya bata ta sha. Dama har bayanin yadda za a sha Faraha ta turo mishi. Bayan ta sha, Batul ta ajiye ta akan gado ta shiga toilet, shi kuma ya dawo gefen gadon. Wajen kanta yana shafawa a hankali tare da yi mata sannu. Muhammad Failo da ke tsaye bakin ƙofa shi ma ƙarasowa ya yi cikin ɗakin yana jero mata sannu. Da kai ta amsa masa haɗe da rufe idanuwanta. Da ya gaji da tsayi ya koma falo. Ya zauna shi kuma ya yi Mahmud. Nan ya yi zamansa har sai da ya ga bacci ya ɗauke ta. Sannan ya miƙe yana kallon Batul da ke can gefe zaune. Idanuwanta sun yi jajir har da ɗan kumburowa sun yi kaɗan saboda kukan da ta yi ce.
Ki nemi waje ki kwanta ki ma kafin a kira sallar asuba, tunda ita ma baccin ya ɗauke ta, kin ji ko. A hankali ta ɗan murgina kaɗan daga inda take zaune ta kwanta saitin kan Basma, fuskarta na kallon fuskarta da ta yi jawur saboda kukan da ta yi. Da kyar take fitar da numfashinta don ba kaɗan ta ji jiki ba. Kallo ya bi ta da shi yana jin wani irin tausayinta a kan shi. Yana ji ba don ita da Bili duka 'yan uwansa ba ne. Da ya bayyana matsalar da ke damunta ga iyayensu ko ta daina shan wannan wahalar. Haka amma idan ya yi hakan ba ƙaramin son kai ya aikata ba. Fitar da iska ya a hankali ta bakinsa hada da cewa Allahu yassir wala ta'sir, sannan ya fice daga ɗakin. Shi ma falo ya dawo ya nemi waje ya zauna yana tunanin matsalar da ke bibiyar rayuwarsa shi da 'yar uwarsa ta ɓangaren soyayya. Kallon Mahmud ya yi da ke zaune ya dafa kafadarsa hada da cewa dan waƙa je ka kwanta, ta samu sauƙi don har bacci ya ɗauke ta, sai da safe suka yi. Ya wuce shi kuma ya kwancensa a nan falon ba tare da ya damu da komawa ɗakin shi ba. Kasancewar bai sami yin bacci sosai bai sa baccin ya ɗauke shi har aka gama sallar asuba bai farka ba. Sosai Daɗi ya yi mamakin rashin ganinsa a masallaci, shi yasa lokacin da suke dawowa ya tambayi ya Mahmud Pilot ina ɗan uwansa yake. Bai gane shi a masallaci ba. Nan yake sanar da shi abin da ya faru jiya, kila shi yasa bacci ya masa nauyi, shi ma ba dan Daɗi ya masa nokin ba, da kafin ya tafi da bai samu sallar ba. A sha Daɗi ya faɗa tare da nufar fat ɗin, yana faɗan me yasa ba su tado shi ba. Suna shiga suka same shi a falo yana sallah. Ganin haka yasa Daɗi ya wuce ɗakin su Basma, shi kuma Mahmud Pilot ya zaman sa a falo wajen yayin Mahmud. Ko da ya shiga ya samu Batul har ta sallame sallah, da alama ita ɗin ma ta makara, ita kuma Basma na kwance a kan gado. Zaunawa Daɗi ya tare da shafa fuskar ta a hankali, yana tambayar Batul me ke damunta. Nan ta sanar da shi cewa ita dai bata sani ba, kawai dai ta ga ta riƙe zuciyarta tana kuka, ta ce ciwo take yi mata. Ajiyar zuciya Daɗi ya da ke kalanta ya sauke yana faɗin ciwon zuciya kuma, Allah ya sauƙi. Dole idan safiya ta yi da wayewa mu je asibiti kenan. Basma da lokacin ta farko tana buɗe idanuwanta a hankali ta ji abin da ya faɗa, ta tattaro ƙarfinta gaba ɗaya ta miƙe zaune tana faɗin. A Daɗi, ba sai mun je ba, na sha magani kuma na ji sauƙi sosai. Gwada mata idanuwa ya tare da miƙa hannuwa ya ɗauko maganin da ya Mahmud ya sayo jiya da ke ajiya kan bedside wardrobe yana duba sunan shi. Ɗago kai yana kalanta kafin ya ce, Basma, meye wannan dalilin ciwon naki? A waɗannan shekarun naki da kike da su bai kamata a ce kina da wannan ciwon ba. To wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.